على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين. آمين.
ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na ɗaya na cikin garin Jalingo, headquarter mulki na jihar Taraba a ƙasar Najeriya. Wannan masallaci mallakan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ƙungiyar da marigayi Fadilati Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, almarhum. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta malam kurakuransa da malamin sa na tauhidi Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu. Jagororinmu tun da kan shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa da majalisar gudanarwa da agaji tun da ƙasa zuwa rassa, Allah ka saka musu da alkhairi.
Muna addu'a ga mai martaba Sarkin Muri, Alhaji Abbas Jidda Tafida, Allah ka saka masa da alkhairi, ka ƙara masa taimako da taimakonka. Jami'an tsaro da suke ba da gudunmawa wajen tafiyan wannan wa'azi na ɓoye da na fili na gwamnati, Allah ka saka musu da alkhairi. ‘Yan agajinmu da suke ba da gudunmawa ga wannan aiki, Allah ka saka musu da alkhairi. ‘Yan midiya da suke yaɗa wannan wa'azi a duniya, Allah ka saka musu da alkhairi, ka biya musu bukatunsu da alkhairi. Dukkan wanda suke ba da ɗawainiya, suke gabatar da ɗawainiya da ɗaukar ragamar wannan aiki, tun da kan shugaban, tun da majalisar malamai ta wannan jiha da gudanarwa da agaji, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Waɗannan matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya hana ku lalacewa. Masu karatu daga cikin ku, Allah ya sa karatu su albarka. Wanda suke sana'o'i a cikin ku, Allah ya sa masu sana'o'in su albarka. Wanda suke da iyaye, Allah ya sa su rabu da iyayensu lafiya. Wanda kuma suka rasu, Allah ka ji kansu. Yau 19 ko kuma 9, yau 9 ga watan 9, hijiran fiyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta da shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 3, miladiyan aihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wasalam ta da shekara 2024. Muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta, za mu maimaita wannan aya ta 249 kenan, wadda take daidai da ɗaya ta 250 a martani, aya ta 251 a sharhi. Allah ka mana guduma da gudumarka, ka mana kariya da kariyarka, ka mana taimako da taimakonka. Allah ya ce fa hazamuhum ko?
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
To mun karanta amma jiya ba mu karasa ayar ba. Shine za mu karasa da ikon Allah kuma faɗi abin da Allah ya nufe mu mu faɗa. Allah ya gaya mana ya ce fa hadamuhum, suka rusa kafurai, ay kasaruhum, suka rusa su bi idnillahi, da ikon Allah, ai bi iradatihi, da nufinsa. Duk abin da ya faru da ikon Allah ne. Wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dauda ya kashe wannan katan kafiri Jaluta. Kana jabbaran, ya kasance mutum jabberi ne, aziman, mai girma, kabirul jism, mai girman jiki, jiddan ƙwarai. Minan nasi bi ba'd, ga sashi ba, ai laula dafa'ullahi bil mu'minina, ba dan Allah yana ɗaukan masu imani wal ibrari, masu bin Allah, ya tunkuɗe anil kufari, daga kafirai ba, wal fujjar, da fajirai, la fasadatil ard, da ƙasa ta lalace. Ba dan duk abin da kaga ake yi a duniyar nan, albarka mai imani ake ci da masu aikin ƙwarai. Yadda kuke gani wannan jiha naku cewa waɗanda ba musulmai ba suna shugabantan ku, su kansu waɗanda ba musulmai ba suna cin albarkar musulmi ne a wannan jiha. Da musulmi dai bai da bakin faɗi, to da Allah ya rusa ƙasar. Domin barna in yayi yawa, Allah rusa ƙasar yake. Don ba ku da amfani ai. Sai sa ka ji mutum ya ce babu mutanen kirki, to mahaukaci ne. Ai in babu mutanen kirki sai Allah ya halaka duniya, ba ta da amfani a gunsa. Akwai lokacin da mutanen kirkin za su kare, kuma lokacin zai hallaka duniya. Saboda haka kaje yana cewa to waye na ƙwarai yanzu, yana fassara maka kansa ne. Amma akwai na ƙwarai. Yawwa, yana fassara maka kansa ne. In ka ji ya ce babu, mahaukaci ne. Duk abubuwan da yake faruwa nan a ƙasar nan, a Najeriya nan, ai zai faru. Ni wanda ya wannan abun dan adaidaita sahun da ya wannan dan Jos, ba mu da nisa da tsakaninmu da shi. Kuma lokacin da zai fito, matar tana faɗa a makaranta ku take cewa abin da suka karya da ƙyar aka samu aka karya. Ya ce bari mu fita. Amma kafura ta bar kuɗi Kusan miliyan a cikin motan a leda ta zo ta yi da ta fita ta bashi. Inda ya je aje ta, inda ake sarin abun yan kwalli, bai rabi ya ce kafura. Ta fita kawai sai ta haukace, ta kama bige-bige tana ihu. Miliyoyin kuɗi. Allah ya taimake shi, yana kallo ta abun wani zai shiga, da ya gani sai ce, "Miƙo mu abun nan." Da ya miƙo sai ya ji kuɗi ne, sai ya sa ta ƙasansa, sai da ya je sauke sai ya dawo. Miliyoyin kuɗi ya dawo mata da shi. To ka ce ba da kirki ko na kwana bai faru ba, ga su nan. Wannan ɗan agaji na Adamawa wanda yake sojan airport ɗin nan, sojan sama, ɗan agajin ƙungiya ne. Ya tsinci miliyoyin kuɗi, daloli, kuma ya dawo da shi. Ga wata 'yar Najeriya a Zamfara, hajjin bana da ya wuce, ta tsinci miliyoyin kuɗi ta dawo da shi. Ƙarshe dai kenan, dan babu abin da ake so a duniya yanzu irin kuɗi. Eh, Allah ji ƙarshen Ismail Idris ya ce kowane annabi ana turo shi ne da abin da al'umma suka fi so. Ya ce da za a turo annabi a wannan zamani, da kuɗi za a bar shi, don shi ne abin da mutane suka fi so, suka fi bauta ma. To amma ɗan adam ya ɗauka abin da zai ci bai da shi. Kaga in ka ce ba na ƙwarai, kana fassara kanka. Ina fata an gane. Saboda haka Allah yakan ɗauki mai imani ne sai ya ɗora akan aikin kafiri. Duk inda kafirci yake, wata ran musulunci sai hau kansa insha Allah. Duk mai nisan kwana zai ga jihar nan ta da hannun musulmi insha Allah. Allah kuma shi ya san lokacin, amma za ta dawo da ikon Allah kuma cikin sauƙi. Wannan alƙawarin Allah ne. Eh, sai dai amma fa sai an yi gwagwarmaya. Wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salih. Dole da ikon Allah ya faɗa. Duk wani gwagwarmayar da aka ake za ta da hannun musulmi da ikon Allah. Duk wa'annan na banzan da suke sama sama za a yi ta kashe su. Wannan ya mutu, wannan ya masa kaza, na masa kaza, na ƙwarin suna tasowa, yara suna tasowa. Ga su nan suna digiri, suna masters, wani ma yana azumi Litinin da Alhamis. To wannan taso wanda suke yi da imani, sun san addini. Ai matsalar da ake sha na yanzu, mafi yawancin yan banza ne. Me damuwarsu? Aljihunsu, ba addini ba. Sai sa ba barna. Saboda haka kake gani ba sa iya yin wani abu. To amma masu tasowan na yanzu, insha Allah, wasu alaramomi ne. In ka je sojoji, chief of army staff ɗin da ya sauka, wannan da ya sauka na Buhari nan da ya sauka, hafizin Qur'ani ne. Akwai ADC sa wanda suke tare, ce in ya zauna a masallaci sai ya izu 20 in yi sallah. Ka gane wannan hafizin Qur'ani ne wanda ya sauka, ce ba ruwansa, wai ka ga cikin cewa to a za ka kai abu shi dai a gama lafiya. To ana samun irin su, ga su nan. Allah shi ya san alaramomi hafizan Alkur'ani a cikin jami'an tsaron Najeriya ta kowane ɓangare. Suna da yawa, haka nan a cikin siyasar suna shiga. Saboda haka na banzan na tafiya, na ƙwaran na tasowa. Allah ka tausaya mana. Saboda haka kullum haka Allah yake yi. Allah walakin Allah zu fadlin ko Allah ma'abocin falala ne alal alami daga ga talikai gaba ɗaya. Ina na'am, rawa Ahmad, Imamu Ahmad ya rawa ana Abdullahi, daga Abdullahi bin Umar dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu da kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da mun Allah suka tabbata a gare shi ya ce inna Allah, lalle Allah, la yadfa'u, yana tunkudewa, bil muslimi, da musulmi, as-salihi, na kware, an mi'ati ahli baitin, haka ne ko min. Saboda haka Luqman al-Hakim yake ce ma ɗansa, je ka zauna a gun malamai, jalisul ulama, ka je ka zauna da malamai na sunna. Ka zauna da malamin sunna na minti 10 ya fi ka rayu shekara 1000 kuma za ka yi ba da su ba, domin sai ka ƙaru. Allah ka taimake mu. Saboda haka mutum 100 ana kawar la fasadatil ard, walakin Allah, sai dai Allah, zu fadlin alal alamin. Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Saboda haka duk lokacin da kake so ka ci gaba a rayuwa, to kama aikin alkhairi. Annabi Dauda, kun ga da'a yayi, yana ƙarƙashin wani yayi biyayya, ba tsalle yayi ya ce zai masa ku ba, ba tsalle yayi ya ce zai masa juyin mulki ko ya martawaye ba. Da'a yayi har aka sa shi abin ya ce zai yi, ana musu ya ce zai yi. Ya je yayi aikin tsakaninsa da Allah, Allah kuma ya ɗauki annabta ya bashi, kuma ya bashi manzanci, kuma ya tsare shi, ya tsare masa bayansa.
Me ke karantar da mu? Duk abin da za ka yi a duniya ka riƙe amana. Babban abu kenan, ka riƙe amana. Sayyidina Umar yana zaune, Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ya dafa kansa ya ce, Allahu faqihuhu fid dini wa allimhu ta'wila. Allah, wannan yaro ka sanar da shi fiqhun musulunci, ka sanar da shi fassarar Alqur'ani. Saboda haka Sayyidina Umar wannan abin ya tsaya masa a rai, alkhairi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Abubakar ya hau kalifanci. Da Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya hau kalifanci, sai ya jawo Abdullahi dan Abbas a cikin majalisarsa, yana yaro. Domin manzon Allah ya rasu, an tambaye shi yaushe manzon Allah ya rasu, ya ce ba a daɗe da mun kaciya ba manzon Allah ya rasu. Shine mazhabar Malikiya wanda Imam Malik ya ɗauka, sai ka kai shekara 7 za a maka kaciya. A haifi yaro yau ɗin nan a masa kaciya ko ranar suna yahudanci ne, hadisin bai inganta ba. Bai inganta ba. Hadisin sahihi daga Imam Bukhari shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah ya rasu ba daɗe da mun kaciya ba. Saboda haka a mazhabar Malikiya shine sai ka kai shekara 7. To saboda wannan yana da ƙuruciyarsa, sai na Umar ya jawo shi. Hatta dattawa suna ganin ya za a jawo wannan yaro. Sai Abbas ɗin mahaifinsa, ƙanin mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kira shi. Yace babban mutum ya ja ka a jikinka, ina maka wasiya da abu uku, ka riƙe su. Yace na farko, kar ka ci amanansa. Duk yadda aka juya, kar ka ci amanansa. Wallahi in dai ka riƙe amana, babban mutum kowa yana son a riƙe amana, barin babba ne. Ka daina ganin an bashi ya je ya zama wani ma'aikacin gwamnati, ya sato kuɗin gwamnati, ka zo ka ci, bari ku zo ku ci banza. Ya fi ka san ka riƙe mishi amana. Da zai aike ka, ka riƙe amana, sai ka karu da shi. Ka daina gani, ballantana mai kuɗi da ya sha wahala ya tara kuɗinsa. Wallahi kuna harkar shi, ka riƙe mishi amana, wannan amanan ta dilbul rizqa, sai ta ja maka arziki, kuma zai yarda da kai, kuma zai maka goma na arziki. Masu gidajen man nan, AA Rano da Shafa, ka je ka bincike su ka ji. Ni duk wanda yake ganin tafsiri na yana jin ina faɗa. Lokacin haɗewan ƙungiya an tura mu, lokacin da ake tura maluma, an tura da ni da Malam Kabiru Gombe. Muka je Gombe, muka je Kano. Bai samu ya iso, muka zo dai, ni aka gabatar da ni a masallacin Sheikh Jafar Mahmud, Allah ji kansa, na ina ne, NNPC. Na je na yi magariba zuwa isha. Shi kuma Malam Kabiru suka ce zai je ko a Kandahar ne ko a ina ne a lokacin da, amma abin da yake faruwa, AA Rano yana zaune. Yana zaune. Muka gama, ni da Ibrahim ɗan gidan Malam Yahuza, shi ya ja mun baki. Bayan mun gama, bayan isha'i, sai ya ce a kira ni. Aka kira ni, ya ce mu tafi ofis ɗinsa. Muka je, kaga ofis ɗin ya fi na gwamna kyau. Muka je, duk suka zauna ƙasa, sai ya ce nin zauna akan kujera da ni da Alaramma da Jada, Allah ya ƙara musu lafiya. Bayan mun yi maganar da za mu yi, babu lokaci, kar in cike abin. Sai ce yanzu malam daga Jos kake? Na ce ƙwarai. Ina faɗa duniya tana gani, yanzu haka yana bibiya na. Domin manajan sa ya gaya mun, zan gaya maka abin da ya sa manajan ya gaya mun. Muka yi magana, na ce, ah, ni ne shugaban malamai na Angorogo yanzu haka. Na ce ba kai ne kake kawo mana duk azumi yana kawo tirelan shinkafa da tirelan gero da tirelan abun nan? Na ce ba kana kawo mana 'yan kwaba ba? Ya ce tabbas malam haka yake. Yanzu teburin yana nan, yanzu haka kai waya yanzu, sai dai in yau suka cire shi. In ka san masallacin 'yan kwaba, gashi na ɗauka masallacin 'yan kwaba, teburin yana nan, yanzu tsire ake yankawa. Sai ya ce malam ka san wannan tebur? Na ce yana nan, yanzu tsire ake yanka alaji. Ya ce a nan nake yanka rake. Ya ce lokacin duniya ana zaune lafiya malam, in na yanka Jos ana zaune lafiya, daga Angorogo in na ɗauka, ya ce wani lokaci sai in gangaro, duk wanda ya san Jos, ya ce in na gangaro sai in gangaro gada cikin kafirai kenan. Ya ce sai in ɗauka in yi headquarter 'yan sanda. Ya ce daga can sai in tsallako Oto Baba. Ya ce sai in dawo Angorogo. Lokacin, ya ce lokacin babu wani baro ma, da ka ake ɗauka. Amana ya riƙe, gashi yadda ya zama. Me yasa na ce maka haka? Kwanan nan ya buɗe wani gidan mai, ba a daɗe ba. Manajan ya nemo ni saboda yadda suke ji, ya nemo ni, na zo na yi walima. Da zo suka sa wannan kaman wannan suna magana, sai na ce to bari muku tarihin mai gidanku. Sai na ɗauko wannan magana. Na ce in kuka riƙe amana za ku ci gaba.
Da ya je ya gani mana, ya ce ai malam, ya ce ashe malam yana nan. Ya ce ai ina bibiyarsa. To gashi ne yanzu yana kallo. Duba yadda yi a yanzu haka, wallahi bai san kuɗin shi ba, wallahi bai sani. Shi da kansa ya faɗa, ya ce bai san kuɗin shi. Ya ce a nan nake yin karate malam. To in za ka yi gaskiya, ka yi gaskiya. Sai Abdul, sai dan Abbas ya ce wa Abdullahi, ya ce ka riƙe amana. Ci kar ka ko amana ko ta magana kai gaya maka karkaci. Ballantana ta dukiya. Ce na biyu, kar ka mar ƙarya. Ci kar ka mishi ƙarya. Haɗari ne ka ringa kawo mai gidanka gulma, kana tayar masa da hankali. Kuma kar ka mar ƙarya, yayi kaza ka yi kaza, yayi kaza ka yi kaza. Yace na uku, kar ka ringa kawo masa gulma. Ba ruwanka. In za a yi wani abu za ka iya karewa ka kare, in ba za ka iya karewa ba na zagi ka shiru, sai dai in na haɗari ne. Yace in ka riƙe wannan za ka tsira. To wannan shi ake buƙata ga ɗan adam. Duk mutumin da ya gaskiya ya yi alkhairi a rayuwa zai ci nasara. Amma gaggawa ba aikin mutum ba. Kuma in ka tuma ka faɗi ba za ka saki tashi ba. Amma in ka biya hankali to za ka ja zaranka da tsawo sai iya inda Allah ya so. Da Allah ya tashi sai ya ce tilkar rusulu ai almazakurata, abin da muka ambata min al-ahkami na hukunce hukunce, tilka ɗin nan ai almazakuratu, abubuwan da muka ambata min al-ahkami na hukunce hukunce, ayatul lahi, ayoyin Allah. Nataluha naqussuha, muna karanta maka, alaika, a gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya ya Muhammad, bil jiddi, da gaskiya, la bil hazal, ba wai da wargi ba. Musulunci gaskiya ne, in za ka riƙe shi ka riƙe. Duk wanda yake musulunci rikon sa kai nan kashi wawa ne. Musulunci gaskiya ne, riƙe shi da gaskiya sai ka tsira. Amma ka ringa tsalle tsalle kana leke leke, to ya za ka yi ne adon ka san addini ba? Riƙe shi da kyau, babu wani addinin da ya kai shi. Da ba Yahude, da ba Nasare, da ba Maguje ya fi ka sanin musulunci gaskiya ne, Allah ne bai gane da shi ba. Ballantana kai da za ka ringa tsalle tsalle, kai da Allah ya gane da kai din ka riƙe da kyau. Saboda haka Allah ya ce ka riƙe shi da kyau. Bil haqqi wa innaka, tabbas kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, laminal mursalin, kana daga cikin manzanni. At-taqid, ana karfawa tabbas annabi sallallahu alaihi wasallama iya daga cikin manzanni, a manzanni ma shine jagaba. Ina fata an gane, ci gaba.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah ya ce tilkar rusulu, wayancan manzanni ne, sifatu ne wal khabaru, faddalna, mun fifita, ba'da sashin su, ala ba'din, ga sashi, bi takasisihi, da keɓancewansa, haka ne ko, bi man qabatin laysan li ghairihi. Minhum, daga cikin su, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya magana da shi, ka Musa, kamar annabi Musa. A cikin manzanni kaf babu wanda Allah yake magana da shi kai tsaye irin annabi Musa. Cikin kususiyarsa akwai. Allah yana magana da annabi amma ba koyaushe ba. Yawanci in zai magana da shi yakan sa Jibrilu ne ya ɗauke shi ya kai shi sama. In an gama sai ya dawo da shi. Amma yana tafiya ya ce Allah, Allah ya ce Musa, kaf a manzanni shi aka keɓance da wannan. In ka duba Tawilul Mukhtaliful Hadis, daga cikin sahabbansa akwai munafiki ya sa shi a gaba da zagi da yarfe da ƙazafi da sara da aibantawa. To har ta kai Jibril ya zo ya ce masa wannan yana nema ya ɓata maka jama'a. Bayan an gama tace komai, to kun san a cikin manzanni ba mai fushinsa. Kawai Da ya zo, Jibril ya nuna shi, ya ce ka gan shi nan, ya nuna shi, ya ce ka gan shi. Ya ce Allah ka kashe shi. Sai Allah ya ce na kashe shi Musa. Ya ce an gama. Da aka yi kwana kwana da kwanaki, Annabi Musa baya ganin sa. Kusan wata, wata rana ya tafi wa'azi wani ƙauye, yana dawowa sai ya same shi a daji shi kadai a gindin bishiya. Sahabin yana haka, shi kadai yana cin azaba. Duk haka da ya gan shi sai da ransa ya ce Allah ba na ce ka kai, Allah ba ka kashe shi ba? Allah ce ai na kashe shi Musa. Ya ce Allah baka kashe shi ba, gashi yana kallo na. Allah ce na kashe shi Musa. Ya ce Allah gashi yana kallo na. Sai Allah ce faqartuhu ya Musa, na jefa masa talauci, ai na kashe shi. Ilimin na cire mata albarka dan ba kwacewa, amma na cire mata albarka. Sanayyar na cire, na kawo shi ne nan saboda taɓa ka da yayi jinsinka nake masa azaba kafin ya zo ya same ni, amma na kashe shi, faqartuhu, na jefa mar talauci. Allah ka tsare mu da talauci. Saboda haka shi yake magana da Allah, in abu ya faru zai ce Allah, Allah ya ce Musa. To kaman Annabi Musa, Allah ya keɓance shi da magana. Wa rafa ba'dahum, Allah ya ɗauka sashin su, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan halittun Allah babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaf a halittun Allah akwai ulul azm. Ulul azmi su biyar ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu. A martaba haka yake, wanda ya fi su daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, na biyun su Annabi Ibrahim, na uku Annabi Musa, na huɗu Annabi Isa, na biyar Annabi Nuhu. Waɗannan halittun Allah kab babu wanda ya kai su matsayi a wurin Allah. Su ɗin kuma a cikin su, su biyar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Bayan su sai manzanni, ba manzanni sai annabawa, bayan annabawa a halittun Allah kaf babu da ya kai Abubakar. Duk a halittun Allah babu. Ka duba Sirajin Salik ka gani. In dai kai ba annabi ba ne, a halittan Allah ya fi ka. Da mala'iku da mutane da aljanu, sai na Abubakar ya fi ka wurin Allah. Khilafar da aka yi shine akan mala'iku uku: Jibrilu, Mika'il, Malikul Maut. Wasu malamai a wata ruwaya suka ce su Jibrilu, Mika'ilu, mala'ikan mutuwa, wata ruwaya suka ce sun fi Abubakar, ita ce da ifiya ruwaya. Ta biyu suka ce suna daidai da shi. Na uku suka ce ya fi su, ita ce ingantacciya. Sai na Abubakar. Daga mutuna zakin sai na Abubakar kafiri ne, baki kirin kuwa. To saboda haka sai na Abubakar, sai Umar, Uthman, Aliyu, sai sahabban da suka halicci bi'atul Ridwan, sai al-mubashiruna bil janna, wannan da aka musu su 10, sai wanda suka halarci yaƙin Badar, wanda ya halarci yaƙin Badar dan aljanna ne. To sai sauran sahabbai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi sahabin kowane manzo daraja. Saboda haka Allah ya fifita su haka, Allah ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam da daraja ala gairihi, ga wani sa, bi umumu da'awa, da gamewan da'awarsa. Kowane annabi an aiko shi ne a bisa harshen mutanensa, iya kabilarsa aka aiko shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafatan linnas, babu wani yau wanda zai ringa motsi a ce akwai wani addini na motsi. In ka ce akwai wani addini na motsi a yau karɓaɓɓe ne, kayi ridda. Babu wani addini mai karɓa. Duk wanda bai da Annabi ba kafiri ne. Ka duba Ghayatul Maram min Nafahati Ulama'i Baladil Haram, wanda malamai Imamu Bin Baz da Imamu Usaimin da Ali Sheikh da Imamu Shankiti da Alfauzani suka ba da fatawa, suka ce in ka ce akwai wani addini na motsi, to mutum ya yi da kafiri ne, za a kashe shi, yuktal. Don Annabi ya ce babu wani mutum ba Yahude ko ba Nasare da bai yi imani da ni ba sai ya zama kafiri. Saboda haka ka zo ka ce aya ko ne ai addinin su ko za a ciyan kansu ko za a aure su, to ƙarya kake yi. In kuma kai zurfi to za ka yi ridda. Amma ka duba nan littafi Ghayatul Maram min Nafahati Ulama Ibn al-Arab, na je da shi Gombe don shekara na 4 na zuwa, na ƙarshen na je da herin ɗaga shi haka, amma yanzu yana cikin waya na, za a gan shi.
Ka duba ka gani, suka ce kamar yadda 'yan siyasar nan suke yi wajen bautan su, kana is church, kana kafinta su ce zo ka gina, ka je kai kayi ridda. In ka zo ka gina, ko magini ko fenti ko mai buga kwano, kayi ridda. Ko ranar bikin Kirsimetin su ka zo ka musu yanka kana mahauci, suka ce kayi ridda. Ka duba littafin gani, Ghayatul Maram min Nafahati Ulama Ibladil Haram, ka ga hujjoji. Mutane ba sa karatu sai son zuciya. Ina fata an gane. To Allah ka ce muke mu. Ka je ka duba littafi, yana nan a cikin waya na. Na yi littafi da shi, zan karanta maka littafin nan gaba insha Allah ana. Ghayatul Maram min Nafahati Ulama Ibladil Haram. Eh, ina da shi a waya na yanzu aka zan tura maka mutashi insha Allah. Eh, ina nan, ya fi Raddul Azhan nan girma, ƙato ne haka. Eh, in ma kana so zan ɗauko maka, akwai littafin da za a kawo mun daga Jos, zan sa a sa shi a ciki a taho da shi. Zan zo in Allah da ban manta zan zo daga muku shi duk mai so ya gani. In ba shi photocopy, ba na ba da aro. Ina fata an gane. Saboda haka wannan ɗaukaka Allah ya riga ya yi ya musu wannan ɗaukaka, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi gamewansa bi umumu da'awa kaf, baki da fari kowa ya shiga ciki. Duk wanda bai rada Annabi ba kafiri ne. Wa khatamun nubuwa, an kuma rufe annabta da shi. Duk wanda ya zo ya ce maka an masa wahayi, to kafiri ne, in ya ta Annabi, babu annabi bayansa, la nabiyya ba'dahu. Wa tafdilu ummatahu, kuma an fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama ala sa'iril umam, a bisa sauran al'ummomi, wal mu'jizati, da mu'jiza, wa takasur, da kuma ya wal kasa'is, da abubuwan da aka keɓance da yawa wanda yake an riga an keɓance su daga cikin su wanda ake yin abu ne. Daga cikin abubuwan da aka keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce cikin bai wanda Allah ya mun, an aiko ni, ya ce bu'istu, ni an aiko ni ilal ahmar wal aswad, da baki da fari da ja, kowaye kai wanda bai da Annabi ba kafiri ne, in ji malam. Waje ilal liyal ardu, an sanya min ƙasa masjidan wa tuhura, in yi sallah a gun kuma in yi tsarki. Babu annabin da aka bashi wannan. Shi in babu ruwa an ce ya taimama kuma ya sallah a gun. Wa nusirtu, an taimake ni bir ru'bi, da tsoro, masiratu shari. Idan Annabi ya kulla daga yau zai yi yaƙi nan da wata guda, to kafiran da zai yaƙa za a jefa mu tsoronsa. Babu annabin da aka ba nan sai shi sallallahu alaihi wa sallam, shi kadai aka bawa. In ya kulla ya ce daga nan zuwa wata mai zuwa kwana 30 zai yaƙi kaza, to daga yau din za a jefa mu tsoron shi a zuciyarsu. Babu wanda aka ba nan sai shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an hore mun ganima. Babu annabin da yake cin ganima sai shi sallallahu alaihi wa sallam. Al'umma suna cin ganima. Kowane annabi in ya gama yaƙi, abin da aka samu na ganima tarawa ake, wuta ta zo ta cinye. Amma shi al'ummarsa har tashin kiyama, kafirai suka faɗo wa musulmi, ba faɗan siyasa ba, har kawai su faɗo muku don rainin wayo kamar yadda ake yi, in kuka kashe su to ganima ne abin da kuka samu. Amma faɗan siyasa in ka cika ci wuta. Yawwa, ba a ce ka yi faɗan siyasa ba, amma haka kawai kafirai su taso maka su ce ba sa son ku agu, za su kashe ku su kore ku saboda rainin wayo. To in za su kore ku, Annabi ya ce ku kore su, kar ku gudu. To duk wanda ya taso a gun kuwa kashe shi, dukiyarsa ganima ce a musulunci har tashin kiyama. Ina fata an gane. Bayan wannan an hore masa wannan wa uditu shafa'a, kuma an bashi ceto, shi kadai aka ba mu wannan. Akwai annaba da za su yi ceto, mutanen kirki za su yi ceto, kai alaramma ma zai ceci babansa. Eh, duk alaramman da ya karatu don Allah zai ceci babansa da babansa da ƴan uwan shi. Eh, saboda haka daga ciki akwai Alqur'ani, babu wanda aka bashi Alqur'ani kan kat. In ka duba wani littafi Albahisul Hasis na Imamu Ibnu Kasir, na zo da littafi. Allah ya sauka da littafai 114. Alqur'ani shine na 114. To Alqur'ani duk ya shafe su, za ka yi imani da su dole.
Kai imani da su, amma aiki da su an gama. Alkur'ani za ka ɗauka. In ka ɗauko wani kace za ka yi aiki da shi, kafiri ne kai. Saboda ka zo ka ce, a ai an ce kaza a cikin Injila ko Zabura ko Bible kenan, ka ce yayi kaza, to kai ridda. Dan kai faɗa da Alkur'ani. Ya shafe su gaba ɗaya. An ba shi wannan wan shiqaqul qamar, tsagewan wata shi aka ba ma. Wa takalimuhu shajar, da maganansa da bishiya. Yana tafiya da sabai sai wani katan bai musulunta ba. Kar mu azarbabi. Bai musulunta ba a lokacin, yana kafirinsa. Yace wai waye wanda yake tafiya jama'a ka? Aka ce ai shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya fitiko, Umar ya zaro takobi ya ce a ƙyale shi. Yace kai waye ne kai? Yace ni ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya zan yi yadda? Yace me kake so ya gaya maka yadda? Yace wancan katuwar bishiyar, duk wanda ya taso a garin Madina a Makka ya same ta. Ta shekara kusan 1000 da wani abu shekara. Ina ko kwanaki sun nuno wata bishiyar suka ce ta shekara 1000, sun nuno ta a internet. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zuwa jikin teku ta wuce. Sai nuna bishiyar ya ce wannan bishiya nake so ta gaya mun kai annabi ne. Ya ce je ka ce ta zo. Ya zai ce mata ke bishiya ga wani can ya ce shi annabi ne, wanki zo. Sai ta yi gabar, ta yi yamma, ta yi kudu, ta yi arewa. Ka duba mu'jizatar rasul. Wannan hadisi ne sahihi, ba labari ake baka ba. Sai ta cicciɓo gaba ɗaya da sai wata gaba ɗaya ganyenta ya koma ƙasa, ƙasan ya taso sama. Duk inda ganyenta ya taɓa yana rubuta Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗi ƙasar rif, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wannan mutumin ya ce kai lalle abin ba wasa ce. Manzo Allah ce to umurce ta da koma. Ya ce bishiya, manzo Allah ya ce ki koma. Ya yadda. Sai ta koma, ta koma inda take, babu alaman ta fita. Sai ya ce ya Rasulullah zan musulunta. Manzo Allah ya lokata mar kalmar shahada. Sai zo zai faɗi ya durkusa, sai manzo Allah ya daga shi. Ya ce law kuntu amiran, da na kasance zan umurci ahadan wani mutum guda an yasjuda li ahadin, ya durkusa ma wani, la amartul mar'ata, da na umurci mace an tasjuda li zawjiha, ta durkusa ma mijinta, li azami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙinsa. Ba durkuso zaka mun ka girma ni musuluntar da kai ka mun komai. Na fata gane. To an bashi wannan magana da bishiya. Wa ta'amuhu ta'am. Sahabbai an tafi yaƙi, yunwa ya dame su. Suka zo wani ya kawo abinci haka. Abincin da mutum ɗaya ma ba zai ishe shi ba. Su kusan 1000, sun kai kusan 7,000. Ya zo ya ce ba ni abincin, ya taɓa abincin ya ce kowa ya ci. Haka suka ci suka bar shi. Ruwa babu, ya ce kawo mun ruwan da aka samu, ya taɓa ruwan, kowa haka ya sha ya bar shi. Shi kaɗai aka ba mu wannan. Sallallahu alaihi wa sallama. Shi kaɗai aka ba shi wannan. Ci da halittu gaba ɗaya an ba shi wannan. Allah ka tausaya mana. To da dai sauransu, kar mu ci gaba ya kwashi karatun ko? Saboda haka an ba shi waɗannan abubuwa da yawa sallallahu alaihi wa sallama, an fifita shi da wannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ina ne gu? Wa atena ko? Wa atena Isa ibn Maryam, mun ba Annabi Isa dan Maryam albayyinatu, hujjoji, wa ayyadnahu, mun ƙarfafa shi, qawwaynahu, mun ƙarfafa shi, bi ruhil qudus, shine da mala'ika Jibrilu. Jibrilu shine Jibrilu, yasiru ma'ahu haisu sara. Duk inda Annabi Isa yake iya tare da mala'ika Jibrilu har ya bar duniya. In ka samu wani littafi Annubuwatu wal Anbiya, shekarunsa 33. Yahudu suka zo suka ce za su kashe shi. Suka yi, suka yi, suka rasa, sai suka ɗauko da ɗan cikin gida. Duk abin da kaga an maka a duniya ya same ka, akwai wanda ya san ka. In kaga an sace ka, wallahi tallahi akwai na kusa da kai. Duk illar da kaga an maka, to akwai naka tun da har yanzu. Ni da Allah Rama Abdurrahman kwanan mun je wajen garin su Allah Rama nan, mun je Gumau, bari in faɗi garin dan ka san an yi. Akwai wani yaron Alhaji da suka sace. Dan agajin yana gaya mana, ya ce muna zo ne an sace shi kamar yau mu ko muka zo gobe mun zo walima. Yace malam muna zaune a bakin shagon nan, an yi sallar magriba kafin isha sai suka zo kawai. Tamin sai suka ce ba wasu sun lulluɓe haka fuskar su, wanda kuma ba su lulluɓe ba. Wanda bai lulluɓe ba da ya zo sai ya kama dan agajin ya gan shi da jiki. Sai wanda ya lulluɓe ya ce a ba shi ba ne wannan. Ina ga yanzu haka bai fito ba, bana so na faɗi abin ya fito a fili. Amma wanda aka kama, alhajin da aka zo aka kama, To bai da hakkinsu, shi ke musu komai. Yanzu haka ana magana, satin da za mu tona aka kama su. Da aka je aka kamo ɗaya, SS ya zo ya ce buɗe fuskanka. Da ya kawo shi sai da alhajin ya suma da ya gan shi, saboda mamaki ya faɗi suma. Wanda aka yi wannan ɗin ma yana da alaƙa da wani babban malamin. Alhaji sai da ya suma tsabar mamaki da ya gan shi kawai sai shi ne. Duniya. To gashi ai ba aka faɗa ba. Duba na larama wanda aka kashe, kanin su, yayan su Malam Kabiru, hafizin Qur'ani ne, shi ya masa komai, ya saya masa nafe, shi yasa aka karshi. Da suka zo, ka san Bafulatani, suka yi, suka yi, yaki, ya ce min faɗin fullo ba. Suka yi, suka yi, aka yi ta artabu, har suka kashe shi. Yassa da ta ga kafan, in kana jin karatun Sheikh Baba Sa'i, Allah ya ƙara masa lafiya, na shekaru 20, 30 da ya wuce, ka san a cikin malaman Najeriya shi yana daga cikin wanda ya fi kowa sanin littafan Shehu Usman, yana na gaba gaba. Bafulatani, asalin Fulani wanda suke da tsoron Allah kamar na yanzu kenan wasu. Karka ji na ce maka hadda ba ai ba duka ba ne, ko ba haka ba ne? Da ta zo ta kalli kafan, ta ce wannan kafan zuriyarsu ne. Ta an kashe miki miji ko kirki, ta ce wallahi kafan zuriyarsu ne. Ah, SS da ya zo sai ya ɗauki magana. Tunda ta faɗa haka ta zo. Da aka bi sai aka samu ƙaninta ne. Uwa ɗaya uba ɗaya, shi ya kashe mijinta. Na ɗaya kuma a Magama, wannan harkar tumatur da aka yi, ni na karanta, ina da zaure a gun. Ya ce kai, haka suke tare, tare suke cin abinci tun suna yara har suka hayayyafa sosai. Ya ce wannan fitan gaskiya alhamdulillah. Gaskiya na samu kaza. Su biyu suna cin abinci a waje. Ina yanke maka ne, in amma tabbatar maka da wannan. Da suka zo kawai da dare sai barayi suka kama artabu. Ya ce wance duk yanda aka yi an faɗi sirri, na gaya iyalinsa wanda yake ɗaki. Ya ce amma in ma na mutu ga kaza da kaza, gaya mata. Ya fito suna ta artabu da shirinsa har ta kai ya murƙe wani, wani dai ƙarshe suka kashe shi. Bayan kashe shi, SS ya zo da safe, ya ce ina matar shi ta zo, ya ce ta zo, ta zo, ya ja ta gefe. Ya ce ɗan wani alama za ki nuna mu? Ka san security Najeriya duk duniya, duk duniya ba da ya fi sanin tsaro. Duk duniya, kar ka ɗauka America, ba wanda ya fi su. Tsabagen ha'inci ne da talauci kawai. Su sun sani, ai ga sunan duk suna jina. Duk duniya ba da ya fi su. Dai ha'inci kawai in suka gano abu, wani lokacin shugabanni ba sa so a watsar da abu ma, ko kai da kai abun a ɗaure ka, ko kuma talauci ya sa shi ya gane abun ya rusa ka. Ta zo ta ce ai ga hular ɗaya ma, sai ci shu, sai ya ɗauke hular ya sa aljihu sai fita musu. Da ya zo junction ɗin Magama ɗin nan, wanda in ka zo za ka wuce, in ka fito daga Jos za ka yi Bauchi, nan kuma ka shiga za ka yi Kaduna. Wannan junction ɗin za ka yi ‘yan acaɓa suna taruwa a gun. Ni wannan kan taruwa ina da zaure, yanzu haka suna kallo na. Sai ya zo ya tsaya, aikin ya taso na SS. Da ya zo sai ya samu wani ɗan acaɓa ya ce zo mana, bari in je can. Sai ce ah, hulan wane ne ma ina yake? Sai ce yana zuwa mai hulan. Sai ce to bari in jira shi. Sai ya koma, yana zuwa sai ya ce ga mai hulan nan. Eh, kama shi kawai ya ciro bindiga ya ce in kai zan sa a kashe ka yanzu, ku ko kashewa ne. Sai jikinsa ya mutu, sai sa mar handcuff ya ja shi. Yaya aka yi? Ana kuka ba, ya ce a wane ne? Ya ce mu zo mu kashe shi. Makocin da suka ci tuwo da daddare shi ya je ya kira shi ya ce su kashe shi. Tun suna yara. Wata inyamura ranar a Keffi, na fito daga Nasarawa na yi walima, ban je da mota ba. Na ba da kuɗi na haka zan shiga, sai ta kira ta ce baba. Na ce da, ta ce please kar ka dogara da kowa a duniya. Ai kar ka da wani a duniya. Ina fata an gane. To saboda ku duba. In na fara gaya maka wannan mun kai gobe. Allah na gaya maka. Bari in ƙarasa maka ɗaya. Ina Nasarawa State na yi walima, sai wani ya kira ni ya ce suna na wani. Ya ce ni ne nake lura da ɓangaren criminal da kaza da kaza na 'yan kaza na haɗari.
Ina so in tabbatar maka da karatunka ne, baka san ni ba, amma muna bibiyan karatunka. Ya ce ga yara a gabanmu yanzu, abin har ya zo kaina kankat. Ya ce ɗaya shekararsa 9, ɗaya 12. Ya ce duk yadda za mu yi malam, wallahi mun yi, babu wanda ya sa su. Suka ce mana a 24 menene, Arewa 24, a nan so gani sun yi kidnapping ɗin yaro ne. Yara ɗaya ɗan shekara 9, ɗan shekara 12, sun yi kidnapping ɗin yaro. To a nan muka fara abu da shi. Ina ga Sheikh Sani a nan magana, na ga Sheikh Sani Jingir. Ranar sai kira ne ce akar makalla, na ce na'am. Ya ce ga wani abu tambaya zan maka, duk ana jin mu. Ya ce akwai abubuwan da muke aka mun ɗibi yara mun sassa su a cikin gari kamar yadda ake a nan kidnapping da ake yi. Ya ce sai sarkin garin ya kira su, ya tara samarin, ya ce daga yau za mu sauke Ƙur'ani mu zagaya, duk wanda ya sake tona mana asiri sai Ƙur'ani ya ci shi. Shine suka tsorata samari da su suka ɗauka SS, su security suka ɗiba, suna gaya musu sirrin su kuma suna biyan su, babu wanda ya sani. Suka ce to ba mai gari ya ce daga yau aka sake abu za a karanta Ƙur'ani, kuma ka san Hausa Fulani da Alƙur'ani, aka ce za a karanta ce suka tsorata. Shi ne ce ƙarya yake, amma bari in zan tambaye wani babban malami, bari bai kira sunana ba, sai ce gashi, amma ni ban kira maka sunan so malam. Shine ya tambaye ni, na ce ƙarya yake yi, ko ya karanta ba zan ci ba. Ɗaya to ba wannan ba, ku duba duk barnan da ake yi din da hannun sarkin gari. To Zamfaran nan da aka zo aka bincika, sai da aka samu sarki mai daraja ta ɗaya mutum tara, duk da hannunsu ake ta kashe kashen nan. Mai daraja ta biyu mutum 70 da wani abu, mai anguwa ba su da iyaka. Duk wani abin da ake yi. To ina za a kare abu? To ba ne abu mamakin ba. An kama ɗaya hari. Allah ya sa a shirye ki. Dan ana ce yana gaya ma shago. Ya ce ina faɗa maka goga garin da duka ka kwana. Tafi da shirinka ko kana isha fama. Cikin mahasada kake kullum. Duk inda kake. To yana da shirin sawan tunda mai kuɗi ne ya san wahalar da ya tara kuɗinsa. Farko suka yi ta artabu har ya danki ɗaya. Ashe ƙaninsa ya danka uwa ɗaya uba ɗaya. To abin mamaki shine uwar yanzu haka yana jina wannan headquarter tsaron Najeriya sun san wannan magana. Shine uwar ta zo take cewa sai ta ciro nonon ta haka. Take ce ma wan shi Alhaji, in baka yafe ma wane ba a kashe shi, she na tsine maka. Kaga da hannunta wajen kashe shi kenan. Na ce ranka ne kare yadda ko ta tsine mishi ba zai masa amfanin komai ba. Amma dai shi kanin abi a sake bincike domin sake shi ku yadda hadari ne akan wan. To ka duba ƙarshen duniya. Ƙani uwa ɗaya uba ɗaya an kama shi, uwa ta zo ta ciro nononta. Ta ce in bai yafe ba, ta ga alaman za a kashe ƙani, kuma bincike ya yi wa za a shiga, family za su shiga. Ta ce in bai bara ba ita tsine mishi. Jama'a, in uwar da mutum da ta haife shi za ta samu hannu cikin wannan, da wa za ka yi da a duniya? Sai Allah. Duniya ta zo alaman ƙarshe. Allah ka tausaya mana. To kamar yadda aka sani, duk ɗan lokaci aka neman taimako, ana neman taimako na tafiyar da wannan aiki, sai da taimakon dole, in babu shi ba zai tafi ba. Saboda haka a taimaka fi sabilillahi. Da wannan ne Allah zai tausaya mana ya ji kanmu. Allah ka ji kanmu. Na'am, ina fata an gane. To ka ji duniya ba, ci gaba. An fassara? Saboda haka ina ne?
ولو شاء الله.
Maktatala ko maktal, walau sha Allah, da Allah ya so, hudan nasu, shiryar da mutane jami'an gaba ɗaya, maktatalu, da ba su yaƙi ba, allazina, waɗanda, min ba'dihim, bayan su, ba'dar rusuli, bayan manzanni, ai umamihim, al'umman su, min ba'di, bayan ma ja'atuhumul bayyinatu, hujjoji ya zake musu, likhtilafihim, saboda sabanin su, wata dalili ba'dhum ba'dan, da batan sashin su ga sashi. Walakin ikhtalafu, dai sun saba, limashi'atin zalika, saboda ganin daman Allah da ya so haka. Fa minhum, daga cikin mutane, man amana, wanda ya imani, Sabata, ya tabbata, ala imanihi, akan imaninsa. Wa minhum, daga cikin su, man kafara, akwai wanda ya kafirci. Kan nasara, kamar nasara, ba'd al-masih, bayan Annabi Musa, bayan daga Annabi Isa. Shine ma ya jawo ban ma yi tarihin Annabi Isa ba. Wannan lokacin da za su kashe shi, sahabinsa aka ba ma kuɗi dirhami 300,000. Ka duba Annubuwatu wal Anbiya, ya ba su da za su kashe Annabi Isa, kuma iya tare da mala'ika Jibrilu. Saboda haka dole sai sun kashe shi, ba yadda za a yi, saboda an hada da nashi. Sai Allah ce ɗauko min shi ka kawo shi sama. Shine aka daga zuwa sama, yana sama bai mutu ba. Hadisai ingantattu sun tabbatar da ƙarshen duniya zai zo, shekaransa 33, zai zo ya cika shekara 7, yanzu cika shekara 40 zai rasu. Mahadi zai mar sallah, asalin mahadin sunna. In ka duba sharhu sunna za ga mahadi kala uku ne: akwai mahadin Yahudawa, akwai mahadin Shi'a, akwai mahadin Ahlus Sunna. To asalin mahadin na gaskiyan jikan na na Fadima ne, shine Annabi Isa zai zo, shi zai mar sallah in ya cika shekara 7. Dole sai sun kashe shi, ba da za a yi, saboda an haɗa da na jikinsa. Daga an cuce ka akwai naka. Allah ka tsare mu da munafukai. Walakin ikhtalafu, haka ne ko? Kan nasara ba'da al-masih. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktalu, da basu yaki ba, ta'kidin ne. Walakin Allah, sai dai shi Allah, yaf'alu, yana aikata, ma yuridu, abin da yake nufi, min tawfiqi, na datar da man sha'a, wanda ya so, wa khidlani, da kuma tabar da man sha'a, wanda ya so. Allah ka datar da mu, Allah ka tsare mu da tabewa. Wa zalika al-ikhtilafu, wannan saɓani, wal iktitalu, da yaƙe-yaƙe, bi iradatillahi, da nufin Allah ne ta'ala madaukakin sarki, wa mashi'ati, kuma ganin daman Allah ne da wannan abin da ake yi. Dama ƙarshen al'umma, in ka duba wani littafi Alfitinatu Bainal Anbiya, ko kuma Alfitinatu fi Zamanil Anbiya ne, ina da littafi na zo da shi garin nan ɗazu ma yana hannuna. Yace ya kawo hadisai daga sharhin Muslim, yace duk randa Sayyidina Umar shine garkuwa ga masifa a cikin musulunci, randa aka kashe Umar al'umma za su fada cikin bala'i, za kuma a zo a kashe Usman, to an shiga kashe-kashe har tashin kiyama za a daina ba. Da zuma littafin yana hannu. Akwai hadisin Annabi ke cewa inna lillahi la sayf idza qutila Usman sallallahu Allahu ala almuslimin. Allah iya da wani dogon takobi, ran da aka kashe Usman Allah zai dora akan musulmi su ta kashe junan su a tashin kiyama. Duk da aka kashe Umar aka biyo da Usman, to ba za a zo na lafiya ba a tashin kiyama. Wannan su daki wannan, wannan su saci wannan, haka za a yi ta yi. Sauki sai dai abin da Allah ya so. Allah kawo mana saukin sa. To wannan shi, Allah ka tausaya mana. Saboda haka haka za a yi ta duk da ganin daman Allah ne. Saboda haka wannan ya cuci wannan, wannan ya ha'inci wannan, mutane sun sa kuɗi a gaba, ita suke bauta ma, ita suke neman taimako. Na'am, karanta. Ka lokaci yayi? To alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan sa, abinda muka na kuskure Allah ka yafe mana. Okay,
Alhamdulillah, sai a jama'a jiya an karanta a tambayoyi. To ga dai yadda al'amura yake, lokaci ya ja, saboda haka ƙara ko insha Allah da yake akwai lokuta kamar nan, insha Allah za a karanta zuwa gobe Allah bai. Sannan kafin rufewa da addu'a, ana ƙara maimaita lancan mata gobe insha Allah a makarantar Malam Aminu Madugu, wanda yake na ƙasar ƙofar da kinar Madina. Saboda haka a yi wa mata bayani don halartar wannan halarta ɗin daga ƙarfe 9 zuwa 10. Muna fata Allah ba mu ikon halarta, amin. Sallu ala nabi karim.